شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Ina yi mana maraba da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka a wannan lokaci mai tarin albarka. Idan ba ku mance ba, a darasinmu na jiya mun faro magana kan fadalan watan Ramadan. Mun ambaci fadala guda ɗaya, sai lokaci ya mana halinsa. Insha Allahu za mu ɗora kuma za mu kammala bayani akan wannan matsala a yau. Na biyu, a watan Ramadana ake samun daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri dare ne ƙwaya ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri dare ne ƙwaya ɗaya, amma ya fi watanni 1000 wanda babu wannan dare a ciki. Watanni 1000 kuwa ya kai shekaru 80 da wani abu. To wannan dare mai albarka ana samun daren cikin watan Ramadan. Kuma manzon Allah ya bayyana cewa duk wanda ya tsaya a wannan daren ya yi sallar nafila, man qama lailatul qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya yi sallar nafila a daren Lailatul Qadri da imani da fatan samun lada a wajen Allah, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Ana samun wannan daren a cikin watan Ramadana. Na uku, karɓuwan addu'a. Ramadana watan addu'a ne. Akwai mutane guda uku wanda manzon Allah ya bayyana cewa Allah baya mai da addu'ansu. Daga cikinsu akwai addu'an mai azumi. Saboda haka fadalar Ramadana, duk abin da muka roƙa a cikin watan na alheri, Allah zai ji mu, Allah zai karɓa mana, Allah zai biya mana buƙata. Na uku, azumin watan Ramadan yana cikin rukunnan musulunci guda biyar. Manzo Allah ya faɗa mana cewa an gina musulunci akan waɗansu ƙa'idodi, akan waɗansu rukunai guda biyar. Su ne tauhidi, sallah, zakka, azumi da haji. Kenan idan ka azumci watan Ramadana, musuluncinka ya kammala, musuluncinka ya cika, ka zama cikakken musulmi, domin na daga cikin rukunnan musuluncinka guda biyar. Na biyar, a watan Ramadana ana buɗe ƙofofin aljanna. Da zaran watan Ramadana ya kama, za a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, ba za a rufe ba sai watan ya ƙare. Na shida, ana rufe ƙofofin wuta a cikin watan Ramadana. Da zaran watan Ramadana ya kama, duka ƙofofin jahannama an kulle su, ba za a buɗe wata ƙofa ba sai Ramadana ya wuce. Na bakwai, ana kama shaiɗanu da miyagun aljanu a ɗaɗɗaure su a watan Ramadana, a hana musu katabus. Na takwas, watan Ramadana kafara ce ga zunuban mutum. Na tara, a watan Ramadana Allah yana ‘yauta mutane daga wuta. A watan Ramadana Allah Tabaraka wa Ta'ala kowane dare yakan ware adadi mai girma daga cikin musulmi ya ‘yauta su daga wuta, wanda da sun cancanci shiga wuta ɗin. Na 10, a watan Ramadana Allah yake kyauta wa bayinsa masu imani, kyauta na alfarma, manya-manyan kyauta na alfarma. Allah sai ya ware adadi masu yawa daga musulmi ya ce, na gafarta muku, na yadda da ku, na ba ku aljanna kyauta. Washe gari haka zai yi, washe gari haka zai yi, kullum haka Allah zai yi har Ramadana ta ƙare gaba ɗaya. Yan uwana musulmi, mu saurari Waɗannan hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, manzon Allah ya ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Duk wanda ya azumci watan Ramadana da imani da tsammanin lada a wajen Allah, an gafarta masa dukkan abin da ya gabata na daga zunubansa. Hadisi na biyu, wanda Imamu Muslim ya rawaito shi, manzon Allah ya ce: "As-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir." Manzon Allah ya ce sallolin farilla guda biyar, da juma'a zuwa juma'a, da Ramadana zuwa Ramadana, masu kankarewan zunuban da ke tsakaninsu ne, matuƙar an nisanci manya-manyan laifuka. Kar ka yi ta aikata barna, ka yi ta shan giya, ka yi ta masha'a, ka yi ta zina, ka ce azumi zai kankare mun zunubi na. A'a, ƙanana ƙananan zunubai, muddin mun nisanci manya, sallolin mu biyar, sallan mu ta juma'a, azumin mu daga azumi zuwa azumi, Annabi ya ce kankara ce ga abin da ke tsakani. In Ramadana ta zo, dukkan kurakuran da ka yi tsakanin wannan Ramadan da wancan ta baya, duka za a kankare maka su, za a gafarta maka, za a yafe maka. Na uku, daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana Annabi ya zo zai hau kan mumbarinsa. Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama sa'idal mimbara faƙala: "Amin, amin, amin. Qila ya Rasulallah, innaka sa'idtal mimbara faƙulta amin, amin, amin. Faƙala inna Jibra'il alaihi salam atani faƙala man adraka shahara Ramadan falam yughfar lahu fadakhala an-nara fa ab'adahu Allah, faqul amin, faqultu amin." A wannan hadisi, dan a gwada mana yadda Allah ke gafarta wa bayi cikin watan Ramadan. Wata rana manzon Allah ya zo zai hau kan mumbarinsa, sai aka ji ya ce amin, amin, amin. Da ya hau mumbarin, sai aka ce masa: "Ya manzon Allah, ka ce amin, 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 me ya faru?" Ya ce mala'ika Jibril shine ya zo wajena, ya ce mini zan yi addu'a ka ce amin. Ya kai mai sauraro, mai addu'an mala'ika Jibrilu ne, shugaban mala'iku. Mai cewa amin Annabi Muhammadu, shugaban manzanni, shugaban dukkan halittan Allah. Sai mala'ika ya ce masa, duk wanda ya riski watan Ramadan bai aikata wani aikin da ta sa Allah ya ji ƙayinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama ba, har wannan mutumin ya zama ɗan wuta, Allah ya ƙara nisanta shi daga rahama, ka ce amin. Sai manzon Allah ya ce amin. Wannan ya gwada maka yadda Allah ke gafartawa bayansa a cikin watan Ramadan. In wai har kai saboda shaƙiyancinka, saboda saɓonka, saboda ɓarnanka, saboda ƙazantanka, baka samu kanka daga cikin waɗanda Allah ya gafarta musu a Ramadana ba, har wai ka cancanci ma a Ramadana ka zama ɗan wuta, to Allah ya ƙara nisanta ka daga rahama, kai ba za ka samu rahamar Allah ba kenan. Hadisinmu na huɗu, manzon Allah ya ce: "Inna lillahi fi kulli yawmin wa lailatin utaqa minan nari fi shahari Ramadana, wa inna li kulli muslimin da'awatun yad'u biha fayustajabu lahu." Rawahu al-Imam Ahmad. A wannan hadisi manzon Allah ya ce lallai a kowane dare da wuni Allah yakan ware waɗansu mutane daga cikin bayinsa musulmi, ya ‘yauta su daga wuta, ya ba su aljanna. Kowane dare haka Allah zai riƙa yi, ba wanda ya san wannan adadin sai Allah. Bayan kana a wani ruwaya ana cewa dukkan dare Allah kan ‘yauta mutum 70,000. A ƙarshen Ramadana, dare na ƙarshe, Allah kan ‘yauta adadin abin da ya ‘yauta a baya. Amma abin da yawancin hadisai suke gwadawa, ba wanda ya san adadin mutanen ma sai Allah. Kuma sai manzon Allah ya ce mutum mai azumi yana da addu'a da Allah ya masa alkawari a cikin watan Ramadana, ya roƙi dukkan abin da yake so, Allah ba zai mai da addu'ansa ba. Hadisi na ƙarshe da za mu karanta, wani mutum ya zo wajen manzon Allah Ya ce masa, ya Rasulallah, a ra'aita in shahidtu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah wa sallaitu al-khams wa ataitu wa addaitu zakata wa sumtu ramadana wa qumtuhu, famimman ana? Qala min as-siddiqina wa shuhada. Wani ya zo ya ce, ya manzon Allah, ka faɗa mini, ka bani labari, in na shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma na shaida kai manzon Allah ne, kuma na tsai da sallah, kuma na ba da zakka, kuma na azumci watan Ramadana, kuma na tsaya a dare kunsa na yi sallan nafila, a ran tashin kiyama ina tare da suwa? Sai manzon Allah ya ce masa yana tare da siddiƙai da masu shahada. Siddiƙanci shine martaba na uku a addinin Musulunci. Martaba na farko manzanci, a ce wane manzo ne. Martaba na biyu annabci, a ce wane annabi ne. Martaba na uku siddiƙanci, a ce wane siddiƙi ne. Martaba na huɗu kuma shahada, a ce wane shahada ne, a ce wane shahidi ne. Shi yasa in ka duba a Suratul Nisa, Allah ya kawo innan martabobi a jere. Fa'ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihin. Sai manzo Allah ya ce masa, a ran kiyama kana tare da siddiƙai da masu shahada. Allah ya ba mu albarkan watan Ramadan. Allah ya sa mu dace da dukkan fadala da muka ambata da ma wanda ba mu ambata ba na azumi. Allah ya karɓa mana azumin mu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah zai ba su tukuici da aljanna ƙarshen watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجان.